Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. آمين.
فصل. وأما وقاره صلى الله عليه وسلم وصمته وتقاته ومروءته وحسن هديه. حدثنا أبو علي الجزاري الحافظ إجازة وقارت بكتابه قال حدثنا أبو العباس الجلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا أبو عبد الله الوراق حدثنا لؤلؤي حدثنا أبو داود حدثنا عبد الرحمن بن سلام حدثنا الحجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي زناد عن عمر بن عبد العزيز بن وهيب سمعت خارجة بن زيد يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم أوقر الناس في مجلسه لا يكاد يخرج شيئا من أدراته.
Wa amma wa ƙaruhu sallallahu alaihi wasallam, amma nutsuwarsa manzon Allah mai tsira da amincin Allah, wa samtuhu da kuma shuru ɗinsa yi kawai, wa tu'adatuhu da kuma yin sannu-sannu na al'amura, ba taɓa ganin inda yi gaggawa ba alaihissalam. Shi yasa za ka tarar akwai ajala in sahabbai suka yi, shi kuma sai zama ta'anni yake da shi ne tu'ada, ta'anni sai ba a hankali, da abin da ya zo sai bi shi a hankali, ta wani sai bi shi a hankali. Da za ka gane ban abu a hankali nasa alaihissalamu shine tsare shi alaihissalatu da ɗan uwansa Banu Hashim da musulmin da ba musulmi ba shekara 3 a kwari, ba a saye a gurinsu, ba a sayar musu, ba a aura, ba a auren musu, sannan kuma ba a bari su sai abinci a wani guri, in wani ka za a sai su hana. Kuma aka rubuta cewa ba sulhu, duk wata ƙofa ta sulhu an rufe ta. A wannan lokacin wanda suke tare da shi irin sai na Hamza da jiran sai na Umar da jiran sai na Abubakar, kowannen su shi kaɗai zai iya kashe irin Abu Jahal 100, amma sai shi a haƙura, ko a fuska kar a nuna wa wani, ko a zage shi kar a yi. Haka suka haƙura, yara na mutuwa, ana suna kuka, ana fama da wahala, sai da aka shekara 3 a haka bai ce a fita ba, har sai da su da kansu wannan garar ta zo ta cinye takardar, sai ta bar bi ismika Allahumma. To shine aka zo aka warware, da ya zo ana magana ya ce ku je man ku tarar, za ku tarar gara ma ta cinye takardar. Suka je suka tarar, kuma a cikin Ka'aba suka saka, sannan aka fito. To wannan haƙurin da ya bi a sannu sannu, ba a yi gaggawa ba, karatu ne. A wannan lokacin inda an ga iya ƙarfin wanda suke kewaye da shi a lokacin, suka ce bari su yi hoɓɓasa. To su wa'yancan da za a yaƙa ɗin duk duniya a bayan su suke a lokacin. Saboda haka in za a kwada ƴar ƙashi to ba za a iya ba. Saboda haka sai ba a hankali alayhi salam. Sannan mutanen da suke kewaye da su na ƙasashe Sai suka fara cewa to wannan abun menene ne mutane aka yi musu wannan wahala, aka sa su a cikin wannan wahala, aka tsare su, aka hana su komai, amma suka haƙura suka tsaya akan wannan. Inda buƙatun jikinsu ne za su haƙura, tun da suka haƙura akwai wani abin da ya wuce buƙatar jiki. To sai aka fara tambayin me musulunci, daga nan sai ya zama ƙofa kuma aka dinga zuwa ana shiga cikin addinin musulunci. Sannan daga cikin wannan haƙuri da yake yi, idan wani ya zo munafiki ya shirya wani abu da zai ma annabi alaihi kafar wala, in sabbi suka fusata cewa a kashe shi, sai ce ko kuka san abin da yi, amma duniya bata sani ba. Sai zama suka ga addinin musulunci, sai a ce in an musulunta ma ko aka taba shi kisa iki. To wannan shine tu'ada, sai ya haƙuri, yana bin abu sannu sannu, sai lokacin sa yayi sannan sai ayi. Lokacin da ya zo Maka aka datse shi, aka ce ba zai shiga ba, alayhi salatu wassalam, gashi garin su ne, ba irin bayanin da bai bana ca ba yaƙi zo ba, suka iya yadda. Da ya tura ma wakilin da ya tura ije raƙumin annabi alaihi suka soke shi don su fusata shi, amma bai fusata ba alaihi salam, ya ce ba yaƙi zo ba. Aka tura masa 'yan hayaƙi suka je ta bayan wani dutse ake ce Jabal Khandama, suka lallabo sahabai biyu suka kame sama da su 20, suka ɗauro su, suka kasa gaban sa alaihi salam, sai ce ya sake su dan mutan maka san ba yaƙi za zo ba, amma suka yi. Har aka zo a ƙarshe aka yi sulhu, ya haƙura da duk abin da ake ciki, sannan alayhi salatu wassalam ya koma Madina akan haka. To baya gaggawa, da abin a hannu sannu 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 ake bi, kuma sai aka yi ga samun nasara. Shine sai muru'atuhu, shine mutunci, daga mar'u ne mutum, da abin da zai ba mutum kamala ya kare masa faduwar girma, to shi ake kira muru'a. Ita muru'an nan ta ƙunshi muyasara, shine taimakawa, abin da ke naka ka taimaki mutane ka yi ta basu, muyasara ce. Sannan ya ɗauki mu'awana, shine taimako da gudunmawa da kai ɗauki na lokacin da bai ita su. Sannan ya ɗauki bashasha, shine wato murmushi da fara'a a tashin rayuwa da sakin fuska ta rayuwa, yana cikin muru'a. Sannan ya ƙunshi nazaha, ya ƙunshi iffa. Ita nazaha ita ce kaucewa tuhuma, da duk abin da zai sa a samu tuhuma sai mutum ya kauce masa, to nan nazaha ce. Nazafa kuma ita ce mutum ya zama ya nesanci abin hannun mutane, ba shi da kwaɗayi. Da wani abu zai zo a yi masa taimako ɗaya, to ba zai sake cusa kansa ba, amma mallake shi kunya zai dinga ji. To da muru'a ake wannan. Sannan wa husn hadihi, da kyakkyawar tada tasa alayhi salam, ɗabi'unsa, halaye, hadiyu shine. Sai dai da yawa in an zo mutane sukan ɗan yi tasifi a wajen magana, sukan ce khairul huda huda Muhammad, babu ita a larabci, babu khairul huda a rubuce, ba wasali ake gini. Khairul hadi, hadi shine hadiyu, shine ce husn hadihi. Akwai wazaninsa a larabci da ita wannan kalmar hadiyu shine ɗabi'u da halaye. Huda kuwa ma'alimu ɗariƙ ne, abinda za a sa maka a hanya, a ce maka ga hanyar gari kaza, a sa maka kibiya ta nuna maka hanyar gari kaza, sannan ta nuna maka nan akwai kwana, nan akwai tudu, nan akwai titin jirgi, nan dabbobi suna tsallaka, nan akwai makaranta yara suna tsallaka. Sannan duk inda ka je yana gaya maka tsakaninka da gari kaza mul kaza, wannan shine huda. Sai Qur'ani shi hudan lil muttaqina, Qur'ani huda ne, shi kuma annabi sa hadiyu yake da shi, ɗabi'u da halaye wadan aka bi su shikenan. Shi za ga Ibn Qayyim al-Jawziyya littafin sa sananne Zadul Ma'adi, sai ce fi hadi, ba fi huda ba, fi hadi khairul ibadi, kyawawan halayensa. Ya ce haddasana Abu Ali Jiyai Alhafizu ijazatan, wato ijaza yi masa, wa aratu bi kitabihi, sannan ne muqabala da littafinsa, muqabala wadda masu taƙiƙi suke yi. Shi yasa mai ta'alimi yake cewa malam nuqabil illa nadimna, mu da bai muqabala ba sai mun yi nadama, mun yi da na sani. Shine zaka ɗauko wannan littafin, ka ɗauko wannan littafin ka karanta ka ga ina suka bambanta, ina suka yi daidai, me dalilin da ya jawo bambancin. To sai da ya irin wannan da littafinsa da na malamin. Ƙala ya ce haddasana Abul Abbas Dala'i, akhbarana Abu Zaid al-Harawi, sannan Abu Abdullahi al-Warraqi ya ba mu labari, Al-Lu'lu'i ya zantar da mu, haddasana Abu Dawud, Abu Dawud ya zantar da mu, haddasana Abdurrahman ibn Sallami, Abdurrahman dan Salami ya zantar da mu, haddasana Al-Hajjaj ibn Muhammad, shi Hajjaj dan Muhammad ya zantar da mu, an Abdurrahman ibn Abi Zinadi, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman dan Abi Zinadi, an Umar ibn Abdul Aziz bin Wahaib, shi kuma dan Abdul Aziz dan Wahib, shi ce sami'tu Kharijata bin Zaid, na ji Kharijatu dan Zaid, shine Zaidu bin Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. To ɗansa ne wani daga cikin ahadu fuqaha il Madinati saɓa, manya-manyan malaman Madina guda bakwai, to Kharijatu yana ciki. Ya ƙulu, yana cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam auqaran nasi fi majlisihi, manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya fi mutane nutsuwa fi majalisihi, a gurin zamansa, ba wani motsi da juye-juye, in ya zauna kif zai tsaya, alaihi salatu wassalam. Sannan la ya kadu yukhriju shay'an min adrafihi, kusan baya fitar da wani abu daga jikinsa, rufe jikinsa yake, lanye jikinsa kaf. In ya zauna sai ya ɗauko sahuliya sai ya rufe nan ɗinsa kaf ɗin, ba wanda zai ga ƙafafuwansa a lisan da yana zaune, kuma ya rufe har hannayensa haka, a haka yake zama. Sun akwai waƙar nutsuwa sosai. Shi annabi alaihi salamu saboda nutsuwarsa in ya zo ya wuce a ci balbal zai wuce ida ba za ta motsa ba, alaihi salatu wassalam. Shi sa mai 20 ake cewa wa ƙurun ya wadda ɗaudu minhu sukunahu, mai nutsuwa ne. Kaga fan dutse kafaffe, kama a nan ka ce ka bar Goron Dutse ko Dala ko ka je abin nan Santolo, dutsen tsakuwa ko makamancinsu ko Kwatarkwashi. To wannan dutsen da ike tsaye kif yana burin ina ma zai samu nutsuwa irin ta annabi alaihi salam. Dutse yana burin ya samu nutsuwa irin tasu da shiru. A to an san ta inda ya fi dutsen za ka gani a fili. Ranar da aka yi Uhudu, wannan tafiyar da yi yana ja da baya, yana ja da baya, suna biyo shi, yana janye su daga sabbin wannan rai. Da ya je jingina da jikin dutsen, ai dutsen girgiza yi, firgita ya ɗauka Allah zai tashi alƙiyama ranar. To kaga shi ya kaɗu. Akwai ran da ya hau alaihi sai dutsen yi warwurwur, sai ce uskun ya Uhud, ina ma alaka nabiyun wa siddiqun wa shahidani. Shiru, annabi ne a kanka da siddiqi da kuma shahidai guda biyu, daman su huɗu ne, alayhi salamu da sana Abubakar radiyallahu anhu da sana Umar radiyallahu anhu da sana Usman. Sai dutsen ya saurara. Amma annabi sai wannan abin da aka yi a Uhudu ba abin da ya girgiza shi, yana nan a nitse, duk abin da yake gudana na yaƙin a hannunsa yake. Saboda haka a nitse yake, babu abin da yake canja shi. Haka ran da izo zai ci maka, kaga nasara ta same shi, amma ba ta ɗauke shi ya rudu ba. Yanda yake a Uhud haka yake lokacin da zai buɗe maka, bai canja ba. To so da ke da nutsuwa sosai kuwa, alayhi salatu wassalam. Amin.
وروى أبو سعيد الخدري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في مجلسه احتوى يديه.
Haka zalika kana ƙasar julusihi
كذلك كان أكثر جلوسه صلى الله عليه وسلم متبيا.
sallallahu Sannan mai ce Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito cewa manzala mai tsira da wacce Allah ya kasance idza jalasa fil majlisi, in ya zauna a mazauni ihtaba bi yadayhi, wato tattarewa yake sa hannunsa haka, baya sake jikinsa ga baki ɗaya ko miƙe kafa ko wani abu sai tattare. Sai ce kazalika kana a ƙasar julusihi mutabiyan, mafi yawan zaman sa haka ke a tattare alayhi salatu wassalam.
وعن جابر بن سمرة أنه تربع وربما جلس القرصة.
Sul qurfasa wa fi hadisi qailata, an karɓo daga Jabir dan Samurata sha annahu tarabba'a, annabi alaihi lokacin yana tarabbu'i kamar irin zaman tahiya ko kace zaman harɗe yake, amma shi nasa ba irin na nuna isa ba ne. Shi nasa zaman in ya tashi kafar hagu yake sawa ta shiga daga ciki, ta dama kuma tana daga waje. Sannan shine kurfasa.
Ƙara ma kusanci da annabi.
وهو في حديث قيلة وكان كثير السكوت ولا يتكلم في غير حاجته.
Kasira. Ya ce wa kana kasira sukuti, manzala mai tsananin Allah ya kasance mai yawan shiru ne, la ya takallamu fi gairi hajatin, baya magana ba tare da buƙata ba, ya ta surutu baya. Daman cikar hankali shine ƙarancin magana, duk wanda ya fi yawan magana daman sarsar mai ƙarancin hankali ne. To shi annabi alsa baya yawan magana haka, ko ba abin da zai yi sai da izinin Allah ta'ala. Sai na Ali radiyallahu ya gaya wa ɗansa Al-Hussein idan da yake tambayarsa cewa ni yaro ne, kakana ya bar duniya, bi mun bayani a kansa. Sai ya ce baya magana sai da buƙata, sannan ko daga gida baya fita sai da izinin Allah, in ya fita ba zai komo cikin gidansa ba sai da izinin Allah, komai zai yi da izini yake amma ba da ka ba. Yace to wannan shine siffar kakanka ga yanda ya rayu alaihi salatu wassalam. To saboda Abdullahi ne ai, da bawa ne na Allah, ya fi kowa bauta, so da ba abin da zai sai da abin da mai halitta yake so a yi.
يعرض عمن تكلم بغير جميل.
Yana kau da kai ga wanda ya magana ba mai kyau ba. In wace zai faɗi wata magana ba mai kyau ba, ka tobara ka tobara, sai kau da kai, ba zai kau da kai. Wani gurin kuma in yi magana sai ja bakin sai shiru kura.
وكان
Kaga lokacin da aka je Tabuka, da ya zauna bayan an isa gurin sai shi a ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, mutum 30,000 suka je, amma sai ina Ka'ab ibn Malik? Sai wani ya miƙe ya ce habasahu idfahu burdahu wa nazar fi idfai. Sai ɗaya daga cikin mutane sai bisa maƙulta ma alimna minhu illa khairan. Annabi su dukkanin su bai ba su ansa, sai shiru, suna jin yi shiru kawai sai kowa daina. To haka yake, in aka zo da magana ba ta sai ba ta kawai kau da kai, so da ba za ta ci gaba ba.
وكان ضحكه تبسما وكلامه فصلا لا فضولا.
Wala ta kasira. Wa kana dahikuhu tabassuman, dariyarsa alayhi salamu ta zama tabassuman, murmushi yake yi. Amma aka ce ya dariya har aka gan nawajizahu ɗin nan filarsa ta fito, wannan shine abin nan ɗinsa, wato mubalaga ce ya kai mutuƙa. Amma fiye da kawai ɗan murmushi yake alayhi, sai ga hasken yana fita fal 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 tsakanin wushiriyarsa alaihi salam. To shi haka yake. Wa kalamuhu faslan, sannan zancensa dalla dalla yake, la fudula, babu sirri a cikinsa a zo da rara Wala ta kasi da kuma babu gintsewa. Inda da rara sai a yi abin da ba shi fa'ida ba sai ka sa shi ba, ko kuma kai ta yi na gaba ya mantar da na baya, to ba za ka samu wannan azancen sa ba alaihi salam. Sannan za ta kasi da ba gintsewa, ya yanyanke wa'yansu abubuwan a haɗiye su, bukatun da ake so ba su cika ba, kawai an dai yi magana, to babu a cikin maganar sa alaihi salam. Wanda ke so ya ga wannan sosai ya duba abin da Nana Ummu Ma'bad radiyallahu anha ta faɗa, yadda yanayin maganar sa take a kamar dutsen waya ko carbi ka riƙe shi kana sakin sa kwas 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 yana fita, ga murya mai kyau, sannan ga lafazin mai kyau, ga kuma ganganin a jere suke tiran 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 kamar abun wuya. Sannan ba a yi mai yawa can kuma ba a gajartawa, duk da an ba shi jawami'ul kalimi, in ya faɗi kalma guda ɗaya sai kai bayan raƙuma da ita. So da kawai zancensa alaihi salatu wassalamu haka yake.
Wa kana dahiku ashabi
Dahiku ashabihi indahu atabassuma
indahu tabassuma tawqiran lahu
ibtida'an bihi. Yawa ya ce kuma dariyar sahabbansa a gurinsa in suna gurinsa a zaune, a tabassuma murmushi ne tauqiran lahu, domin jin nauyinsa da su girmama shi, waqti da'an bihi da kuma koyi da shi, abu biyu ne a ciki. Suna jin nauyinsa ba za su iya sakin jiki su komai irin wannan ba, sannan kuma tunda sun ga haka yake yi, kowa koyi yake da shi akan haka, kuma koyaushe murmushin suke. Abu Darda ya shiga, matarsa ta ce kai kullum haka kana ta murmushi ko ba a yi komai ba? Ya ce haka gana ga Annabi alaihi salam yake a rayuwarsa, shi sa ni ma na ɗauka haka zan ci gaba da yi ni ma. Amin.
Majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa khairin wa amanati la tarfa'u fihi aswatun wa la tuqbalu fihi
Ya ce majalisuhu, gurin zaman Annabi alaihi salam, majalisu hilmi, wato gurin zama ne na san hali, wa haya'in da kunya, wa khairin da alheri, wa amanatin da amana. Din dai wani kaje gurin zaka sami hilmu, san hali. Duk abin da za a yi a fusata wani ifisata yi magana ko ya aiwatar da wani aiki na fushi, to ba za ka same shi a gurin ba, babu shi a gurin zama Annabi alaihi salam. Sannan wahaya guri ne na kunya, domin Annabi alaihi salam ya fi sabuwar amarya kunya alaihi salatu wasalam. Saboda haka dukkaninsu haka suke koyi da shi. Sannan wa khairin, majalisi ne na alheri. Saboda me yake na alheri? Saboda akwai abu uku a cikinsa. Akwai ilimi, mun ga ɗaya kenan, akwai ihsani, sannan akwai luɗufi. In dai an je wurin to haka ake sa, akwai ihsan. Shi sa baya yarda da ma'abota zamansa sai sun masu taimako. Duk inda wani abu yake za a iya taimakon ɗan adam a fidda shi daga wata matsala, to an ɗora su akan wannan. Sannan da luɗufi, babu zancen hauma hauma. Yanzu balaraban da ya zo ya kela fitsari a cikin masallaci, ai kaga hana ya yi masa tsawa, ya hana ya yi masa kukutu, kai a zuba ruwan, ya kira shi a hankali, ya ɗora shi akan abin da ya kamata a ɗora. To shi yasa zama wa khairin, majalisi ne na alheri. Sannan wa amanatin, majalisi ne na amana. Duk kalmar da aka yi a gaban Annabi alaihi salam, to bayan da za a ji ta a waje, duk na gurin ba wanda zai fitar da kalmar ya fitar da ita wani guri. Shine amanar. Kowa abin da yake so zai iya gabatar da shi, ya san wannan sirrin har abada ba zai fita ba. Gurin ya fi kabari sirri, saboda kabari akwai da zai buɗe, amma su bayan da za a yi su fitar da wannan abin. Amma fa duk karatun namu ne fa yanzu mu ma duk haka ake so makaranta ta zama irin wannan. Shine halin da za mu ɗauka nasu, to shine za mu fi ƙarfin duniya, za mu fi ƙarfin iblis, za mu yi abin da ake so. Amma mu ji wannan mazaunin karatu kawai labari ake ba, ba mu zami ba, to mai amfani da karatu ba.
Allah ya saka da
La turfa'u fihi al-aswat, ba a daga muryoyi a gurin. Wala tu'banu fihi al-hurumu ko hurumu a gurin, ko ba a yin wato ba a taba mutunci. Eh, kaga yanzu ko ai majalisu na ila aina, gurin zama ina zaka da mu. Saboda ko in an zo a makaranta ana karatu sai ga tambayoyi da ansa diyi da mutane ne. To majalisun Annabi sun ba a taba alfarhurumin kowa, ba a taɓa mutuncin kowa.
To haka gurin yake. Za ta kallama.
إذا تكلم أدرك نساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Sihimu ɗairu idza ta kallama, amma in ya fara magana a ɗaraka jula sa'uhu, sai abokan zaman gurin su sun kui da kawuna su shuru su kawai, ka annama ala ru'usihim ad-dair, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu. Shi tsuntsu baya sauka a guri sai inda yake da aminci, ba wani abu da zai motsa masa wanda zai firgita shi. To in an zo a nan gurin Annabi alaihi yana magana, kai ka ce ku tattarai ne, saboda nutsuwa da sauraro da kuma shiru, ganin girmansa cewa abin da yake gudana da kalmar da yake faɗa alaihi salatu wasallam a wani lokacin tana alaƙa da al'arshi, tana alaƙa da al'arshi. Babu wani mutum da zai magana sashi daga inda yake tana da alaƙa da arshi kai tsaye sai shi. Saboda haka suke ganin girman abin su saurara. Sannan mayan ɗago anil hawa, kuma shine wanda Allah ya amincewa, ya amince masa, ya ce idan ka rufe man yuɗi rasula faqad ada Allah, wanda duk yabi manzo Allah, Allah ibi kura ko da mai izo sai san shi yasan ya da magana sai shi kawai tsuntsu sai sauka a kansu, bai san akan mutum yake ba, saboda shiru. Sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihi.
وفي صفته
Amin. Ya kaɗo takaffu'a,
وفي صفته يخطو تكفؤا
wacce a cikin siffarsa akwai tafiya, ya kaɗo takaffu'a, wato yana tafiya da sauri gaba gaba, baya yin baya, gaba gaba. Wayan shi hauna, yana tafiya cikin nutsuwa.
ويمشي هونا كأنما يحط من سبب.
Yan haɗu min sababin, kamar kace daga tudu yake gangarowa. Tafiyarsa jiddiya a cikinta, da kaji ka san lafiyayye ne mai ƙarfi ko mai manufa yake tafiya, haka yake, shine jiddiya. Kai ka ce daga kan wato dutse yake gangarowa tudu, pap tap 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 tap. Amin sallallahu.
وفي الحديث
Shi yasa da aka ce Allah yake cewa wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi hauna. To Ibn Abi Shayba yake cewa la yamshuna mutamawitina, ba masu tausayin ƙasa ba ne tafiya kamar za su kwanta. Yace ba haka Allah yake nufi ba, wanda yafi kowa tsoron Allah shine Annabi alaihi salam, amma mashihu ka annama yan haddu min sababi. Jiddiya akwai manufa ake tafiya, shine ma idza ka daba humul jahiluna qalu salama, ba za su saurara ba da lokacin da abin da suka saka a gaba ya fi gaban a tsaya a saurari wani abu. Kuma in an tsaya an saurari wautar wani wawa, to lokacin za a ci an yi asararsa. Abin da aka saka a gaba an sauka daga kansa, an haka ba za a saurari wannan ba. Kuma duk wani masu lafiya da ƙarfi in suna tafiya da shi a lisan sai dai su dinga bin sa a guje a guje a guje a guje. To shi tafiyar sa haka take a lisan.
وفي الحديث الآخر
An ce akwai wata ran wayansu mutane aka ce a Madina aka gansu suna tafiya suna kamar tawaye, irin tafiyar nan tawaye ne aka sai ta ɗan yi langaje ta haka sannan ta yi gaba, suna takawai masu tsoron Allah ne. Ana Aisha ta fito sai ta gani ta ce wa'annan wani mutane ne? Ta ce ai masu tsoron Allah ne, atiqiyahu ne. Ta ce kai, ba wanda ya fi Umar tsoron Allah, in yana tafiya sai ka ji ƙasa tana motsa, za ku taka ƙasa ku taka, kar ku za kuna wani munafunce munafunce, ba a yin haka, tafiya ta sosai ake yi.
وفي الحديث إذا مشى مشى مجتمعا يعرف في مشيته أنه غير قرن
Hadisul akhiri masha mujtami'an garidin wala wakilin.
ولا وكل.
Yace iza masha, in ya tashi tafiya masha mujtami'an, zai a haɗe, a haɗe yake tafiya, to duk gabaɗin jikinsa a haɗe suke, baya tafiya a ce ko nan yana rawa ko nan yana rawa ko kai yana girgida girgirwa ko wani guri a jikinsa yana makyarkyata, babu, haɗe yadda ka san abu guda ɗaya a haɗe yake, haka tafiyarsa take kura alayhi salatu kawai a dunkule, ba wani guri nasa da yake kaɗawa, kawai da yake tafiya.
Sannan yu'rafu min mashiyatihi annahu ghairu garidin, in yana tafiya da wanda ka gan shi ka san ba wanda ya kosa ba ne. Garidin shine wanda ya kosa, abu ya gundire shi. Wala wakilin kuma ba kasalalle ba ne. Shine ake ayar dajarin wala kasala.
أي غير جدر ولا وصلة.
Dajir shine wanda ya wato ya kosa da abu ya gundire shi. Don kaga yana tafiya za ga babu wannan kamar ta gundire shi tafiyar, sannan ko babu kasala tare da shi. Alayhi salatu wassalam.
وقال عبد الله بن مسعود إن أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La dan Mas'ud ya ce mafi kyan shiryarwa ko kuma siffa da ɗabi'u hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam su ne ɗabi'un annabi mai tsira da amincin Allah. Su murmushi, tsafta, ado, adalci, taimako, jabbara wanda ya samu karaya a zuciya a ƙarfafa masa gwiwa a tashe shi. Duk wannan ɗabi'ar annabi ce alaihi salam. Sanin alheri, in an yi masa alheri ya sani kuma sai ya saka da alheri, kuma kai ke son al'ummarsa su tafi da yin afuwa bayan an samu ikon da za a iya zartar da fushi a kan mutum, amma sai afuwa ya ƙyale shi, da kuma kyauta. Wanda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce a gurinsa na koyi kyauta. Hisalu tuqa wal birru minhu tu'allimat. Daga shi aka koya, ta ce a gurinsa na koyi kyauta har ta kai matsayin da za ta rabar da abin da yake hannunta. Sai baiwa ta ce mata ai azumi kike, baki rage wani zaki ba da baki. Ta ce baki tana mun ba, da kin tana mun ne sai a samu. Wasu ne sake duk da wannan da take ma sai da sake kwabarta. Ya ce la tuhsi. Ya ga za ta ba da kyauta, ta ba da abu ta kyauta da shi ko sadaka, sai ta fara ɗauka tana ƙirga, ce la tuhsi, kake ƙirga. Fa yusillahu alayki, Allah shi ma sai ƙirga abin da zai baki. Ma kika tattara kika bayar, tun ya tashi zai baki bigiri hisabi, ba ta da wato kirgawa ba. Ita kuma Nana Ummu Salama radiyallahu anha ita kuma za ta rage, ce la tu'i, kakki rage. Fa yu'illahu alayki, in kika hana shi ma sai hana ki. Shine. Amin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترتيل أو ترسيل.
To an karɓo ga Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah kare da gare su. Shine Abdullahi bin Amr bin Haram, shine wanda ya shahada a Uhud ai. Shine Annabi alaihi kira Jabirin, ya ce da shi Jabiru, duk wanda Allah zai magana da shi sai min wara'i hijabin, amma babanka Allah magana da shi baka da baka. Shi wannan Abdullahi bin Amr bin Haram babba ne, ya samu alfarma mala haka yi masa. Amin. Jabirin yaro ne saurayi, duk annansa mata ne. Shi ne wanda ya aure Annabi alaihi salam ya ka aura, ya ce bazawara, shi halata zawaice bikira, ina ma budurwa ka aura, tula'ibu hawa tula'ibuka, tulahiku hawa tulahikuka. Sai ce abin da yasa na auri wannan bazawarar saboda yan uwa kanne na duk mata ne, kowace ga dangama ce. Idan na auri irinsu ga dangama to ba wanda zai tarbiyyanci wani, amma da na auri mai shekaru sai ta taimake ni wajen saita su. Kaga haka yi. Sannan irin rahama ta Annabi alaihi salam ala, an yi tafiya raƙumin Jabirin ya gaza. Annabi ya zo da shi tafiya taki, sai ya sai ce raƙumin ne, sai ce da shi durƙusar da shi, ya durƙusar da shi, tashi shi ta sai sa kafarsa mai alfarma sai ta ya bugi gwiwar raƙumin, sai ce durƙusar da shi hau tafi. Da ya hau sai da ya fi sauran raƙumin sauri, amma wani ya tangarɗa ta same shi. Jabiru ishe na da lafiya, ishe Annabi alaihi salam a wannan tafiyar da an jima sai ce Allahumma gafir li Jabir. In an jima sai Allahumma gafir li Jabir, sai da ya masa so 21. Haka ya dinga masa, Allah ka ji kansa, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa gafara. Duk wannan ita ce hadiyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu koyi tausayi da kulawa Yasa in za a yi tafiya mutane sai ka ga tafiyar ya da kanin wani ake. In wani abu ya samu wani alin tafiya, sauran abokan tafiya ba sani ba. Nutsuwa ya kamata in za a yi tafiya ko a motoci zama a jerin gwano ana tafiya da kowa ya san abin da ɗan uwansa yake ciki. Haka ake. In wani abu ya faru za ku iya warware cikin sauƙi. Amma a yi tafiya da wani sai ya haɗari ya mata hanya abokan tafiya ba sani ba, saboda kowa tafiyarsa ikura. Da ya tashi zabar abun hawan sai tafiyarsa, ba a tafiya a haka. Kullum a jere a jere a jere a jere a jere ake yi. Wata shekara mun taɓa tafiya, muka je tudun da ɗan kade muka yi lakca da daddare. Muna baro garin hadiri ya gangamo baƙiƙiran, aka dinga laftarwa, aka dinga laftarwa. Muna tafiya da kyar. Abokan tafiya na ce ba wanda zai sauri, a jere za a dinga tafiya. Muna zuwa kwana Bagauda wannan gidan man, kawai sai mota ɗaya sai ta samu matsala. To da mun da tafiyar ya da kanin wani ake, to da sai dai su kwan anan. Sai muka tsaya. Da muka tsaya sai muka zama kaɗai mun zama gari. Duk wanda izo igan mu za mu yi masa kwarjini. Ka zo ka tadda mutum mazaje sun kai su 60, to ai kaga jin tsoro babu shi. Haka muka tsaya, aka taru nan da nan aka kwance aka sa wata. Muka hawo titin Zaria zuwa Kano. Ana cikin wannan tafiyar sai na ga wani ya ja mota a guje, nace ku yi masa fitila. Ya ce ba za ka tafi da sauri ba, a jere za mu tafi. Muna zuwa wajen ƙarfi sai wannan sufiyar da aka sa ita ma sai ta lalace. Tana duk muna haɗa nan da na aka yi wani ɗauko tasa aka kwance aka saka, sannan muka shigo gari. To tafiya in ba a yin ta da irin wannan, kowa kawai ja tafiyarsa a guje ba daidai ba ne. Tafiya koyi ake da Annabi alaihi a wajen tafiya a tsare, duk abin da ya samu wani za a iya taimaka masa a warware masa matsalarsa. In ta kai ga sai a ɗauro shi, a jawo shi da wata, to sai a yi, ba za a bar shi a cikin matsala ba. Amin. Yace kana fi kalami Rasulullah sallama, shi Jabir dan Abdullah yace kana fi kalami Rasulullah sallama tartilun aw tarsilun. Wato zancensa ya kasance akwai tartil, wato babu gumudi a cikinsa, shine tartil. Ya zo da wa'insu abubuwa rufaffu masu rintsi wanda ba iya ganewa. Tarsil kuma yana fidda shi dalla dalla, haka zancensa yake alayhi salam. Baya zuwa da abu mai rintsi. Yanzu in ka duba hudubarsa ta ban kwana, ai daga jinta za ga warewa ke take. Inna ribal jahiliyyati mawdu'un wa inna awwala riban abda'u bihi riba amiyal Abbas ibn Abdul Muttalib wa inna ma'asir al jahiliyyati mawdu'un ce gairar sidanati wasiqaya. Yace wal amdi qawad wa shibhu al amdi ma qutila bil asa wal hajar wa fihi mi'atu ba'irin faman zada fa huwa min ahli jahiliya. To kaga irin wannan ne, ka gani yace alwaladu lil firash walil ahiri al hujr man idda ghayra abihi aw tawalla ghayra mawali fa alayhi la'natullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in la yuqbalu minhu sarfun wala adl. Sai sallama. A jere a jere yake masa kalmomin da a fili suke, kuma gajejeru gajejeru ne ba za su yi wahalar haddacewa ba. Da ya ɗauki Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ɗora shi a raƙumi, ya ce ya gulam inni u'allimuka kalimatin, sai ce ihfazillah ya hafaska, shikenan jumlar ta cika. Ihfazillah tajuhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To haka yake maganarsa, ba ta tsawo ba ta gajarta, sannan kalmomin ciki a fili suke warewaki, sannan ga suhula. Assalamu.
قال ابن أبي هالة كان سكوته على أربع: على حلم وحذر وتقدير
ابن أبي هالة. Wattafakkuri. Yawa Ibn Abi Hala wato rabibin annabi ne alayhi salam, rabibin annabi alayhi salam. Kawai subhanallah. Ina jin an ce lokacin da ya rasu Madina an yi wata irin annoba, wato yawan mutuwa da mutane aka yi ta yi, wai annoba da za ta zo ta wata cuta ta zo ta fada, ita annoba ba ta shiga garin. To amma an yi wata mace-mace garin, kowane gida sai ta kai mutane su ne suke kowa suke zuwa su yi jana'izarsu da kansu. Kusan wannan yana fama da nasu, yana fama da sosai wannan irinsu. Da aka fito kowa ya ɗauko tasa, sai aka ce Rabibu Rasulullah sallama shine irinsu. Kowa a titi ya aje gawarsa. Dani aka taho sai da aka gama ta, sai ce agolan ma'aiki sallama a yara su sana mai zami da namu gawaki. Annabi ba a duniya alaihi salam. Haka suka ɗauke suka aka gama, sannan kowa zai ɗauki tasa gawar ya je ibinne. Amin. To shi Ibn Abi Hala ya ce kana sukutuhu ala arba'in, shuru ɗin annabi san akan abu huɗu yake yin sa. Alal hilmi, abu sasan hali, yana yin shuru. Me ma'anar wannan? Shine idan wani mai katobara izo, i katobara i faɗi baƙaƙen maganganu ko wani abu ba daidai ba, sai ya shiru. Saboda yin maganar a lokacin abu ne wanda yake ba wato mai hankali da nutsuwa ba zai ba, so aka sai ya shiru, magana ta mutu kenan. To shine ala hilmin. Sai wal hazari, da kuma taka tsantsan. Shiru yake saboda taka tsantsan, yana kallon wata maganar in aka yi ta abin da zai biyo baya Allah ne kaɗai ya sani, sai shiru kura. Ina fata mun gane wannan. Shiru yake saboda kada a furta kalma wata za ta zama haɗari, domin rubba kalimatin an fazimin mai iwalin, kalma ta fi mugirbi, ta fi gatari sare abu. Kuma rubba kalimatin ta hadimu umma, kalma ɗaya tak sai ta rushe al'umma. Saboda haka yake taka tsantsan wajen magana, sai ya shiru kada a furta kalmar da za ta abin nan. Sai wata kadir, ko yana kaddara kansa, yana kaddara wani. In abu izo yanzu lokacin da mutumin makan nan izo ice masa ga abin da aka bujiro da shi, aka ce a kawo masa in yana son shugabanci, a ce shine yana son kaza, shiru ya yi. Takadiri ne na shi kansa da kuma wanda zai maganar, ya shiru. In shugabanci kake so mai baka, in mulki mu naɗa ka, in aure kake so a zama maka wacce tafi kyau, in kuɗi kake so mai maka karo karo sai ka fi kowa kuɗi. Duk sai da ya gama ya shiru, domin a lokacin a miƙaminsa a kan kansa to ba zai magana ba. Mai hankali in ana magana baya katse mutum, in zai katse shi to ba za a ci riba zance ba. Amma in kai shiru to ka ba shi haƙƙinsa, ba kuma zai ce kai ka datse ni ba, ba haka nake. Sai ya gama kaf sai ce masa ba abin da za ka ƙara, sai ce babu. To sai karanta masa suratul Fussilat. To shi ne taqdir, ba haka yake duk abin da zai sai auna. Da ya auna cewa abu da kaza da wane yake in na sa baki a cikinsa na datse shi ko ba za a ci riba ba, sai ya shiru da salam. Sannan wa tafakkuri, sai kuma wajen tunani a cikin masanu'atullahi, shiru yana tunani akan halittar Allah, irin hikimomin Allah a cikin kaza, cikin kaza, cikin kaza, cikin kaza. Tun an ga ya shiru alaihi salatu, ɗayan wa'annan hudun a shi ke shiru alaihi salatu wassalam. Allah hore mana koyi da shi alaihi salam. Amin.
قالت عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا لو عده أحد أصحابه.
Aisha radiyallahu anha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddisu hadisa. Manzala mai tsira da manci Allah ya kasance yana zance law addahu al'adu, da mai kididdiga zai kididdige shi ko zai ƙirga shi a hasahu sai ya kididdige shi ya tantance shi kaza i fada. In ya zo ya zauna wani lokacin baya wuce kalma uku ko jumla uku, in ya faɗa shi kenan har a tashi ba zai sake ba. Kuma wani lokacin ana gama sai ya tashi da curu, ita ce ɗabi'arsa alayhi salam. Yasa sai na Abubakar radiyallahu anhu sai ya samo tsakon kwani irin masu kankara, wanke sai zuba su baki kumuriya da su a baki kurum.
In an saka wani ai ba magana, saboda me sai ce wannan harshen walla zai aure da nan mawari da kulla, duk wata magangara ta shari shi ke jefa mutum a ciki. Ai lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Harshe shine rabin mutum, zuciya kuma ita ce rabi. In ka hada shine jimillarsa, da zuciya da harshe shine mutum. Duk sauran nama ne kawai, sauran nama ne. Sannan shi kuma harshe shine tafintan zuciyar. Duk wanda kake so ka gane zuciyarsa to bari ya magana. Yanda zaka ɗanɗana ka ji gishiri ya ji a miya, to haka zaka gane shi. In akwai alheri a zuciyar yana furtawa, za ga in babu yana faɗa zaka gane shi, sai dai bai magana ba. Masu hankali da furta kalma suke gane mutum. Don haka wa ka'in tara min samitin laka mujibun ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Wanda za ka gan shi yana burge ka, yana baka mamaki, yana maka kwarjini, to ƙaruwar kwarjininsa kuma faɗuwarsa tana cikin furta kalma. Wani lokaci in ya furta kalma, in da kana ganin sa kamar bishiyar rimi, to sai da kamar shukar yakuwa, kaga ya ɓaci. Wani kuma da kana ganin sa a raina, in ya furta kalma ce a'a wannan dama haka yake, to haka ake wannan. So da aka magana ake binta a hankali, amma mai yawan sirrin magana akwai haɗari a ciki. Sannan ba abin da zai sa a sa mutum a wuta sawa ta wulakanci sai harshe. Haka annabi alaihi sai ce kuffa alaika haza. Sai Abu Ma'az radiyallahu anhu ce inna lamu akhazuna bima natakallamu bihi. Sai annabi alaihi ce sakilat ka ummuka, har ya kubban nasa fin nari ala wujihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. Wanda za a sa shi a gaba ana tankaɗa ƙesa ya girmama shi ake. Wanda za a sa shi mai harshe ba a yi masa wannan, ai fyaɗa shi za a fuska, ja shi kamar mushi a jefa shi a wuta. To shi ne fi komai haɗari. Mutum sai faɗi kalma ɗaya ya ba ta kulawa ba sai ta ja masa fushin Allah. Wani lokaci ya faɗi kalma ɗaya ba ta kula ba sai ja masa yardar Allah da arzikin da ba shi da iyaka. Don haka ake son a ƙididdige zance. Annabi alaihi salamu sai ke cewa da mu, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Shi aka fi so zancen ka faɗi alheri, in babu to falyasmut, to ya ja bakin sai ya shiru. To Allah ya hore mana.
وكان صلى الله عليه وسلم يحب الطيب والرائحة الحسنة
Wa yastamiluha kaseeran wa yahuddu alaihima.
ويستعملها كثيرا ويحث عليهما.
Manzala mai tsira na wancan Allah ya kasance yuhibbu diba, yana son turarewar ra'ihatul hasana da kuma ƙanshi mai kyau mai daɗi. Wa yasta'milu ma kaseeran, yana amfani da su da yawa. Wa yahuddu alaihima, ko yana faɗaitar da mutane a kansu, domin shi wato muru'a ce a ciki. Shafa turare, mutum ya zo guri sai dai a zauna da shi da haƙuri, to a ba muru'a a nan. Ya zo guri yana jikinsa na tashi, warin da warin gumi, warin rashin wanka, bakinsa kuma ana ta jin wani bashi yana fita, ai wannan ba abu kuma ana. Amma in aka zo a ji ƙanshi mai kyau, an sa turare an yi komai, to wannan haka ake so. A duk inda za a zama wato ƙanshi mai daɗi. Mutum ya zo ya dinga faman dinga gursukar tafannuwa, kaga mutum ya zo guri ana cewa wani warin maganin bera nake ji, kuma wani ne a gurin. Kaga ba daidai ba ne wannan, ba a san haka. Annaba sun hana ya ko masallaci sai mutum ya ci kar ya ƙaraso masallaci. Ba a yi, ba ta da kyau. Amma ɗabi'a wato turare da abu mai ƙanshi duk shi ake so, saboda mala'iku suna son wannan. Shedanu su ne suke son wari, su ne suke son wari. Amin.
ويقول حب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعت القرة عيني صلاة.
Waje ilal qurratu aini fi salat. Yana cewa alaysa biba ilayya min dunyakum. An ce wannan kalmar salasin din ƙari ce ba hadisin ba ne. Shi sa nan alƙali bai kawo ta ba. A duniya ku an soyar da ni annisa'u mata na aure wa ɗibu da kuma turare, saboda sunar annabawa ce. Annabi Dauda alaihi salamu shi kaɗai ina da mace ta aure 90.
Annabi Suleiman yana alaihi salam da mace ta aure 60. To da aka an ba shi wannan. Sannan an ba shi ƙarfi na mazakuta shi Annabi alaihi salam, ya sa aure mata da yawa, kuma yana iya zagaya su a dare ɗaya ko a lokaci ɗaya. An ce ƙarfi aka ba shi irin na namiji 30. Amma a wani abin da na gani saka ce ba namiji irin mutum haka ba, namijin aljanna. Ƙarfin namiji a aljanna dangane da ya mace ba irin na mutumin duniya mai ya fi na mutumin duniya sau 30. To shi nasa an ba shi ƙarfi irin na namijin aljanna na mutum 30. Alaihissalam. Sannan waɗibu, sai kuma turare an sa masa wannan. Lokacin da Usman dan Maz'un radiyallahu ya karsashi ya kama shi, ya dinga lissafi, zan daina kaza, zan daina kaza, yana hana shi. Ai kaga cewa eh zan daina shafa turare, sai shi a amma ana amara ni Jibrilu an amusa ɗiba gibban. Jibril ya umarce nan ga shafa turare lokaci lokaci, amma ya umarce na sa shi duk juma'a. To shi ake yi. To da aka sa shafa turare kuma mai ta ƙoƙari mu zanga shafa turare na sunna, yadda Annabi alaihi yake shafa turare ake so mu dinga sawa. Eh, shi yanda yake yi alayhi salatu wassalamu, suturar da zai sa sai ya fara shafa mata turare, sannan ya shafa wa ganga jikinsa mai alfarma turare. In ya shafa jikin turare alaihi sai su shafa wa suturar, sannan kuma in ya ɗauko suturar ya sa sai kuma sake shafa mata. Zai shafa mata kafin ya sa, kuma zai shafa mata bayan ya sa. Saboda karibi uku yake alayhi salam. To wannan haka yake kamata duk wanda zai shafa turare ya bi wannan hanya, ita ce koyi da Annabi alayhi salam. Sai kuma in farin kaya kake da shi kuma turaren ka bai irin launin nan ne, in kana fesa shi da dai sai dabbare ya fito, to shi ma sai ka koya. Shi a tafin hannu ake sawa, a murza hannun haka sai zama kamar mai kwajen ya fita. Sun ka ta sai ka ɗaga rigar ka kawo wannan ka, sai ka ɗaga rigar haka sai ka yi mata haka, shi kenan ka ɗaga hannun shi maka, shi kenan zai shiga amma jan ba zai taɓa ta ba. Eh, haka ake yi. Sai ce waje ilal qurratu aini fi salat. To wannan wawan na isti'nafi ne. Annabi Ali ya yanke maganar duniyar, ba ita yake nufi ba. Abin nan Sa'aduddin Taftazani wanda ya ba balaga ta zama gida uku, shi ya faɗa a wannan, ya ce wannan wawan na isti'nafi ne, wannan ba shi da alaƙa da wannan. Cewa ju'ilar qurratu aini fi salat wa ana qurratu aini fi salat, wannan biyun su ne na duniya, wannan ba duniya ba ce. Shi an sa masa sanyin ido a cikin harkar sallah, ya ce ba a haɗe suke ba.
ومن مروءته صلى الله عليه وسلم نهيه عن النفخ
fi ta'ami wa sharabi. Daga cikin muru'a, mutunci, hanan da Annabi alaihi a wajen busa abinci da abin sha, ai mutunci ne a ciki. Ya hana a busa abinci, ya ce kar a ci abinci mai tsananin zafi, babu albarka a ciki. Abridu, ya ce ku sanya abinci, a can ma ba da hurawa ba, ta yi gutsuro ya hura, a'a, ka bashi ya sha iska sannan ka ci. In na sha ne ka bashi ya dan huce sannan ka sha, amma ka ce za ka dinga hurawa banda wannan. Abin sha shi ma haka. Saboda haka idan za a bar mutum ya dinga hura abu, a ƙarshe abokan hudda da shi ba su ji daɗi ba, don za a ƙazami ne kurin yana hura abu sani ba mutane su ci. Sannan bakin nasa ba a san me a ciki ba, yana da halittu germs da yawa iri-iri, yana hura a ciki sai su shiga ciki, yana sha sai ya bi jikinsa kurin, sai ce kar ai. Sannan kuma hurawar tana rage wa abin daraja da albarka kuma, tunda ya hana shi kenan sai mu hannu.
Wal amru bil akali
Mimma yali, da kuma umarni a ci abinci mai mayali da abin da yake gaban mutum. Kar mutum a zo cin abinci ya dinga hangen na gaban waɗansu, Yana kamo na can ya ɗebo na wance ya tafi can ya ɗauko, iya gabansa zai tsaya. Abin da ake so kenan. Amma ana cin abinci da mutane, mutum ya dinga ɗebo na gaban waɗansu, alamun haɗama ne da rashin girman mutane. To ba wanda zai ji daɗin huɗa da shi a wannan. Sannan in shi kaɗai yake ci, shi ma haka gabansa zai dinga ci. In ya gano wani nama ko wani abu da yake burge shi a can, to kai ya ɗauko shi daga can, ya ɗauko shi sai ya sa shi a gaba, ya zauna a gurin, to sannan sai ba zai ba. Amma ba can zai ɗauko ya sa a baki, ya ɗauko shi mai da shi gabansa, sannan bayan ya ajiye shi ana sannan ya ɗauka daga nan ya sa a baki. To wannan ita ce ƙa'idar da ake bi ta cin abinci, ko a damaita abincin. Shi yasa ko zuba abinci za a yi ka gara sai kai musu tarbiya, sai zo ka zuba abinci, zuba tuwo, ka zuba miya, a ɗauko kwanan tuwon ko farantin a ajiye, a ɗauko tuwon malmala a kawo miya, ka gaya zai yi. Idan ya ajiye kwanan miyar daga ɓangaren hagu, ya aje tuwon a ɓangaren hagu, ya ɗauko farantin da za a zuba tuwon da miyar ya sa a dama, to ka san ya hagunta, ya dinga ɗebowa haka yana zubawa, sai ka ce kaka koma sa malmalar tuwon a hannun dama ka ajiye, sa ta miyar ka ajiye, shi kuma wanda za ka zuba a cikin sashi daga hagu, za ga kana ɗiba daga nan kana zubawa, kana ɗiba. Dole sai ana koya a 'yan musulmi damaitawa, in ba ka sai su abin nan boboci za su dinga yi kuran. Shine sanawar amru bis siwaki, da kuma umarni da yin aswaki, shi ma yana cikin fiɗar, wato aswaki shi ma a goge baki, a goge baki, a goge har cikin makogoro, duk wani abu mai datti datti kawai sai ya fita. Sannan madaharatul lilfami wa mardatul lirabbi, zai tsarkake baki, sannan kuma yana jawo yardar Allah subhanahu wataala, yana ƙara lada na karatun Qur'ani da kuma sallah, shi yin aswaki.
وإنقاء البراجم.
Wa in qa'ul barajin, da kuma tsarkake barajinmu, duk umarni ne nasa alayhi salam. Barajin shine nan an yatsu haka nan, shi sa mutum ya zo yin alola in yana wanke hannu dole sai ya haka, saboda gasilar barajin ɗin nan su wanku. Warra wajibi, rawajib su ne mahaɗan wannan gaba ce, wannan gaba nan, wannan shine anmula, rawajib su ne nan da nan. To duk an ce sai an wanke su, sai kai haka duka wanke ka tsaftace su, in ba haka ba datti na wani abu da ayyuka sai su zauna a ciki.
واستعمال
Hisalil fidirati, yana umarni da istimali hisalil fidira, yin amfani da siffofi na fidira wanda aka halicci mutum a kai, su ne yanke farci, yana cikin hisalil fidira. Amma a zo a ce farce ya zako-zako, har ma a dinga wani iri na daban artificial ana sawa, wannan ma fita daga cikin hankali kuma. Dan ba abin da yake da farce sai irin su zaki, sai irin su kura, su damusa, a tsuntsaye sai irin su shaho, su mikiya. To bai kamata a ce mutum shi ya shiga cikin wannan sahun ba, sai a yanke farce, yana cikin fidira. Sannan aske gashin hamata shi yana cikin fidira, gaske gashin mara yana cikin fidira, idan akwai gashin baki a aske shi yana cikin fidira, shayi irin wanda yake wa 'ya'ya maza yana cikin fidira. Su ne hisalul fidiratu guda biyar, su ake annabi yana umarci a yi wannan. To a nan gurin nake, a nan za mu tsade da Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so in ja hankalinmu abubuwan da suke tasowa a wannan zamanin da guguwa da wa'yansu tunani daga ƙasashe da sunan kula da lafiya da ake yi, akwai taka tsantsan a ciki. Akwai littafin da na karanta kwanakin baya a kan shayi ne, kaciya da ake wa yara. Wani izo aka yi wani conference na duniya, ya zo idirawa shayi, idinga suka, idinga suka, lahani ne ga ɗan adam, cuta ce ga ɗan adam, ya dinga kawo wa'insu hujjoji akan wannan. Kuma ya dinga magana cewa duk likitan da yake yin shayi ma ya kamata a dakatar da shi daga aiki, ko ma a cire shi daga cikin profession ɗin, a terminating ɗin kariya ɗinsa. Aka tashi aka dinga ƙalubale, da aka ji aka bincika sai aka ta Germany sai ashe ta sufurce shi ta bashi kuɗi iji wa musulmi illa. Ya yi rubutu mai kyau da larabci, Amma maƙaryaci cuta yake. To shine mutanenmu da yawa, musamman matasa, in sun ga abu sun karanta ba sa tsaya su bi diddigin su ga daga ina yake, sai su ɗauka ci gaba da sakinsa cikin al'umma. Ba kowane abu za a kawo da sunan a ce za a yi gyara ba mutane su karɓa, musamman in yi karo da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To shine yanzu aka ana ta mayar masa da raddi, to abin yayi laƙwas domin an riga an gano shi. Zuwa aka yi amfani da shi ya zo ya shigar da dafi cikin musulmi, shi ya karɓi kuɗi kura. Dama Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa kuraye guda biyu masu jin yunwa, ɓannar da za su yi wa garke ba za ta fi ɓannar da son kuɗi da son ɗaukaka za su yi wa addinin mutum ba. Shi ya rusa addininsa kuma ya rusa na waɗansu. So da ka ita shisha yana cikin hisalul fidrati, yanke farce yana cikin hisalul fidra, goge wato yanke wato aski gashin mara yana cikin fidra, aske gashin hamata yana ciki, aske abin wato gashin baki a daddatse shi yana ciki. A wancan ruwaya kuma ya zo akwai hadda barajimu din wanke wayannan su ma yana ciki. An ci kurkurar baki almazmazatu ita ma tana cikin wato hisalul fitra. To wannan yana cikin sunna ta Annabi alaihi salamu. Wannan yana tabbatar da mutuncin mutane. Wato ma'ana kenan wanda baya yanke farce wato mutuncinsa ba cikakke ba ne, ba a cikin muru'a, sai dai yan irin sokwa ne yan uwansa kuma. Amma masu hankali da sun ga mutum da farce zako-zako, ai sai ba haka ake ba. In mace ce sai a ce lura a dinga dabbobi na dawa da ake siffatawa, da barewa ake siffata kyau, ita ko ba ta da farce. Mai farce damusa ce. To ke da ake so ki zama kamar barewa, ya kuma za ki shiga kamanni irin na damusa? Kaga an sauka daga abin da ake so kenan. Saboda haka wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya ɗora mu akai, kuma Allah sa mu hau kai mu zauna. Amma iyaye mata suna da rawar gani wajen ɗora 'ya'ya akan wannan, wajen cin abinci da hannun dama mutum ya ci iya gabansa, wajen tsabtace tsabtacen nan da ya wanke hannu da sauran irin waɗannan da Annabi alaihi salatu nuna mana, to duk sai an ƙoƙarin kiyayewa. In muka kiyayen Allah da to sai mu sami abin da muke so, mun zama mun hau kan sunna ta Annabi alaihi salatu wasallam. Abin da Allah yake wa masu bin sunnar Annabi alaihi salamu kuma sai ya mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.